Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa, littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Maman Asma'u da ke anguwan Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Faisal da Baby Intisar da su Goggo suna cikin mota kan hanyarsu ta komawa mai da su Goggo. Kuma mun tsaya ne a inda ko kaɗan bai san zafi, don haka fatar shi har wani santsi take yi irin na mazauna ƙasar sanyi, nan ko tsabar hutu ce kawai. Ya danna kaset ɗin waƙar Sani Aliyu Ɗandawo ta Shehu Kangiwa, gwamnan jihar Sokoto, yana kaɗa kai cikin nishaɗi, yana rangaji da dogon wuyan shi, yana buga sikiyarin da hannun shi ɗaya. Ɗayan kuwa yana ci gaba da tuƙinsa hankali kwance, yana bin waƙar da mawaƙin ya yi amfani da shi sak. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Baby Intisar ta kama kanta da hannu bibbiyu, tuni kanta ya so masarawa. Ta tsani wannan waƙa na wannan mawaƙi, domin ciwon kai yake haifar mata tun ba yau ba. Ta sha gaya wa Yayi Faisal duk cikin kasussunan da yake sawa babu wanda ta tsana irin wannan kaset ɗin, tun kuma daga ranar bai ƙara sakawa ba. To yau ko dan yana jin haushinta ne, oho masa. Sai ta kwantar da kanta bisa ƙafafuwanta ce shiru, kanta na ci gaba da sarawa. Sun yi nisa sosai, sai ya gyara muryarsa ya ƙure sautin sosai ta yadda su Goggo da ke baya ba za su iya jin me yake cewa ba. Sai ya ce da Baby Intisar, "Wayyo Runke, na yi missing ɗinki Runke, amma babu komai. Gobe yanzu da yardan Allah ina Ilori." Ta yi tsaki baya ga wani irin tukuki da ya zo ya tokare ta a ƙahon zuci. Ashe ma ƙabila ce, yayan da ba ta haɗa shi da kowa a duniya zai auro musu. Tuni idaniyanta suka cicciko da ƙwalla, ta ɗago ta dube shi da wutsiyar ido, kana ta mai da dubanta a tsirran da ke tsere a gefen titi ta ce masa, "Ai sai ka ajiye mu ka koma can garin naku wajen Rakiyar, tunda kuwa kuna wanka tare, ba dole ka yi kewarta ba." Ya yi dariya sosai sabida Rakiyar da ta ce, ya yi mungun bashi dariya sai ya ce da ita, "Ke ‘yar ƙanwata, wanka da Runke shine ya dame ki? Ni ko kyakkyawan fuskarta nake kewa da siraran labbanta, gata da iya ɗaukan wanka, don kuwa shigarta yana mungun burge ni." Ta kuwa shaƙa, ta ƙule, ta haye ta suntum fiye da tsammaninsa, ko numfashi da ƙyar take furzarwa. Wai a gabanta yaya Faisal ke ɓaro wannan ƙazamar magana? Amma Allah wadaran wannan Runken da ta gurɓata mata tarbiyyan ɗan uwa. Shi ko ya Faisal ko a jikinsa har wani rufe ido yake yi, wai yana tunanin Runke. Ba su ɓata lokaci a Makarfi ba suka karɓi saƙon suka fito, sai ta buɗe ƙofar baya ta kame abinta, domin ba ta son kuma jin zancen wofin nan na Runke a lokacin. Faisal kuwa ya ƙudirce a zuciyansa zancen Runke yanzu ya fara. Ya kai hannunsa ya shafi kyakkyawan saisayen kanshi zuwa dokin wuyan shi, ya dube ta, idanun shi sun yi ƙasa sosai kamar suna neman rufewa don kansu, ya ce da ita, "Na yi miki kama da Ado direba ne? Kin san Allah ko Runke da nake mutuwar santa bata isa ta kame a baya ba ina tuƙa ta. Allah wallahi kuwa baki isa ba, don haka cikin biyu dole ki zaɓi ɗaya. Ko dai ki koma gidan tsaffin nan da kika fito, ko kuma ki komo mazaunin mai zaman banza, domin kowa ya ganki ya san zaman banza kike yi." Sai ta kaɗa kai kawai kamar ƙadangaruwa, zuciyar nan ba sai an tona ba saboda takaici. Ta fito ta banka ƙofa ta faɗa gidan. Gwaggo tana sharan tsakar gidan da ya yi ƙura putuk saboda kwanakin da suka yi basa nan. Ta ganta ta jawo kujera 'yar tsuguno ta zauna daga can gefe, tana cika tana batsewa. Ƙiris take jira ta fashe, sai Gwaggo ta ce, "Ke, lafiya?
Me kuke jira ne tun ɗazun ba ku tafi ba? Anya 'ya'yan nan kuna jiye wa kanku tafiyar daren nan da ake jiye muku kuwa? Sai Intisar ta ce mata, a agoggo, wallahi ba laifina ba ne, ya Faisal ne ya ce in dawo a bani kuɗin mota in je tasha in shiga motar kasuwa. Gwaggo ta ce mata, akan wani dalili kuma? Ki ga mun ɗan nema? Bari in je in tadda shi. Ta ja mayafinta da ta rataye a jikin ƙyaure, ko tsayawa yafawa ba ta yi ba ta waje. Ƙafarsa ɗaya cikin mota ɗayan kuma a waje, yana bin waƙar Hassan Sarkin Dogarai ta marigayi Dr. Mamman Shata. Don shi Faisal waɗannan waƙoƙin namu na gargajiya su ne abin sansa. Yakan ce yakan tsinci kansa ne cikin nishaɗi a duk lokacin da yake sauraron su, musamman ma cikin halin ƙunci, damuwa ko a yayin da ya rasa sanin haƙiƙanin abin da yake damun zuciyarsa. Gwaggwa ta tsaya a kan shi na 'yan daƙiƙu ba tare da ya sani ba. Ta fahimci abubuwa da dama a tare da shi cikin 'yan daƙiƙai, sai ta koma lallashi tamkar mai magana da yaro ƙarami ta ce masa, wani irin neman magana ne wannan Faisal? Wai me yasa kuke haka ne kai da 'yar ƙanwar taka? Kuma ai sai kowa ya muku dariya ma. Na ɗauka tun jiya ai zancen ta mutu. Ban san ka da riƙo ba maras dalili, ka ji ko? Ya rage sautin rediyon ya ce da ita, sai ki tambaye ta dalilinta na kamewa a baya wai in tuƙa ta. An ce da ita ni direban gidansu ne? Gwaggwajin mai te dariya irin tasu ta manya, amma zuciyarta ta yi nauyi. Har yaushe za su dawwama suna ɓoye wa junansu da sauran jama'ar da ke tare da su wannan ɓoyayyen sirrin nasu, musamman yanzu da ta fahimci yana neman zama cutuwa ko ƙwara ga Faisal da ita kanta Intisar ɗin. Har yaushe za a dawwama a hakan ne? Ko makaho ya shafa idanunsu zai ba da tabbacin soyayya suke yi su kansu ba su sani ba. Ita kam tana ganin da Bello ya yi tunani da bai ɗauki matakin ɓoye wannan al'amarin ga kowa ba, tunda kuwa wata rana Saratu za ta yi aure. Zancen duniya baya ɓoyuwa, ko da kuwa a ƙarƙashin gado aka sanya shi. Auren ɗaya daga cikin 'ya'yan shi shine gata na ƙarshe da zai yi wa rayuwar yarinyar idan har ƙaunar da yake ikirarin yi mata ta gaskiya ce. Su kaɗai suka san asalinta, suka san ciwonta da duk taban da ke jikinta, ba za su taɓa ƙinta ba. To, ɓoyen na menene kuma? Idan babu wannan akwai mutuwa, zai iya mutuwa a sanda komai zai bayyana gare su, su zo suna cewa ashe da bai mutu ba, da ba za su sani ba. To ina amfanin haka? Ita kaɗai take tunaninta, ta mamance a inda take tsaye da waɗanda take tare da su. Duk suka dube ta kamin Intisar ɗin ta kai hannu ta buɗe murfin ƙofar bayan motar. Ƙaran motar ne ya maido hankalinta. Ta dube ta ta ce, a'a Intisar, shiga gaban ku tafi. Ta dubi Faisal ta murmushi ta ce masa, da abokanan wasa kuke sai in ce son junanku kuke yi. Amma duk wannan cece ku can ban ga dalilinsa ba. Sai aka ce wani abu zai ragu a jikinka don Saratu ta zauna a bayan mota ka tuƙa ta? Ya yi saurin cewa Allah ya so ba su ɗin ba ne, ko su ɗin ne ma, Allah gwaggo ban ga abin da zan ci da wannan koɗaɗɗiyar yarinyan ba. Baby Intisar ta kai hannunta a hankali ta shafo dogon karan hancinta, ta ƙare masa kallo tsab cikin 'yan daƙiƙu. Ta so a ce akwai makusa tattare da yaya Faisal a yau ta rama wannan cin fuskar, amma babu. Komai nasa ya yi masa daidai, ya kuma dace da yadda Ubangijin halitta ya tsara mishi abin shi, kai ka ce shi ya zaɓar wa kansa. Ta ko'ina Faisal Bello Makarfi bai da makusa. Ita ko ta san fara ce jajur, kenan farinta ya yi yawa har ta koɗe. Wasu ƙwalla ne suka zubo mata shar, ta yi saurin sharewa da bayan hannunta. Goggo ta rasa abin da za ta ce sai ta ce musu, o ni Jummai na shiga uku, Allah kai min maganin abin da ya fi ƙarfi na, ka iya min abin da ba zan iya ba. Na ce shiga gaban ku tafi ko Saratu, jayayya ba shi da amfani, Allah ya kiyaye muku hanya. Tafe suke tamkar tafiyar kurame, to ba wanda ya ce da ɗan uwansa ko cikanka, har suka fita shiyar Kaduna kwata-kwata. Sai ya ce a ransa, bari dai in ƙara tsokanar yarinyar nan. Ya dibi yanayinta, kana ya mai da hankalinsa a titi ya ce mata, kin san menene Baby Intisar? Abin da ke ƙara sawa in so runke shine murmushinta, tamkar na 'yan matan hurul inin yake. Tafiyar ta kuwa inda kika san hawainiya haka take. Idan ta yi dariya, jerarrun haƙoranta masu haske kamar ƙanƙara na sawa in mance da kowace 'ya mace ma a duniya.
Muryarta tamkar sarewa na kwantar da hankalina sosai. Tana kishi na kamar mijinta. Ranar da kika yo min waya, kwana sai fa tana kuka. Idan ta rungume ni, Intisar, wallahi mancewa nake yi da kyawun kowace ɗiya mace a duniya. Sai ita Ronke Adeyemi Olayemi. Sai a lokacin ne ya lura Saratu kuka take yi haikan, kuka take yi tun ƙarfinta baka da zuci. Zuciyarsa ta tsinke haɗi da wani mummunan faɗuwar gaba da ya shammace shi duka a lokaci guda, komi ya tsaya mishi cak. Duk wani haushinta da yake ji sai ya kau a lokacin. Tausayin kansu ne ya maye tunani mafi rinjaye cikin zuciyarsa, har bai san cewa ko shi kan shi Faisal ɗin yake tausayi ko ita Saratun ba. Shi fa ba mahaukaci ba ne, hakan nan a shekarunsa, tunani da matakin iliminsa ya isa ya fahimci irin ƙaunar da suke wa junansu. Daban take da wanda 'yan uwan jini ɗaya ke yi wa junansu. Kar da ya kasance Allah ya jarabce su da son junansu alhalin suna uba ɗaya. Me yasa Ubangiji zai jarabce su da wannan musiba? Ya yi saurin jan istighfari ga saɓon da zuciyarsa ta bijiro tare da ƙoƙarin kawar da wannan bahagon tunanin nasa. Idan ya san zuciyarsa, ya san abin da ke cikin ransa, to ya san nata ne? Yanzu haka ma ita abin da ke damunta na daban ne. To in ba haka ba ma me yasa suke kishin junansu? Shi bai sani ba, ba kuma ya son ya sanin, domin sanin ba shi da wani amfani a gare shi. Idan kuma ya dage sai ya sanin, babu abin da sakamakon binciken nasa zai haifar face baƙin ciki. Tun da ko a garin gaba-gaba ake, ba za a taɓa barin su su auri juna ba. To su ma mahaukata ne? Kai, Allah ya sawaƙe su ce suna son junansu. Yaya ma hakan za ta taɓa kasancewa ne? Ba komai ke kimsa masu wannan halakar a zuci ba face Iblis ɗan Lis. Don haka ya rage gudun motar, ya faka ta a bakin titi, ya ce da ƙarfi, a billahi minash shaiɗanir rajim. To bata zaci wannan kalamin ba daga bakinsa kwata-kwata a daidai wannan lokacin, don haka ta tsorata sosai, a tsammanin ta hatsari ne suka kusan yi. Idanuwanta suka firfito cikin firgici daidai sanda ya kashe motar a gefen titi. Ya kwantar da kansa bisa sikiyarin mota, suka ƙurawa junansu ido yayin da kowanne ke ƙoƙarin fahimto ɓoyayyen sirrin da ke zuciyar ɗan uwansa. To amma ba wanda ya yi nasarar hakan. Ita ta fara kawas da kai, ta mai da dubanta ga motocin da ke gudun famfalake bisa kan kwalta, zuciyarta cike take fam da kunci da bata san dalilinsa ba. Cikin ƙarfin hali Faisal ya ce da ita, "Baby Intisar, haba 'yar uwata, na haɗa ki da girman Allah ki yi haƙuri, ni wasa fa nake miki Allah, amma da alama na ga kin mai da abin da gaske." Daga Intisar dai babu amsa, kai ka ce da zaunannen dutse yake magana. Ya shiru, ya ma rasa ta inda zai faro. Ya langabar da kai jikin kujeran motan gwanin ban tausayi, dan dai ta tabbatar ya yi nadama. Cikin tattausan muryar shi ya ce da ita, "Yanzu ke ‘yar uwata, idan aka ce da ke ina aikata abin da nake faɗi, sai ki yarda? Na yi zaton ke ce mutum ta farko da za ta iya shaida na aƙidu da tsayayya na irin na Daɗi Maƙarfi. Ke ce mutum ta farko da za ki shaide ni a kowane irin al'amari ne kuwa." A nan ne ma ta dube shi da dukkanin idanuwanta da suka kada suka yi jajawur gwanin ban tausayi. Wasu ƙibbau ne masu tsananin kaifi ya ji sun gilma cikin zuciyarsa. Ya rintse idan shi gam da ƙarfi. Baya son jin abin da yake ji game da ita a kullum, amma a koyaushe ya dube ta tamkar ana linkawa ne. Wayyo shi, ina zai sa ran shi? Ya kai hannu saitin ƙirjinsa ya matse da ƙarfi, idanuwan shi a rufe. Shi kaɗai ya san me yake ciki a lokacin. Ji yake yi Saratu na haɗuwa da ɓargo da tsokar zuciyarsa. Wani irin abu yake ji da ba zai iya siffantawa ba. Ba tun yau ba, ba tun jiya ba, a tun ranar da ya dawo Abuja sanda mahaifinsu yake kulle, Intisar ta ki gaishe shi don sun yi biris da tallafin mamarta, sun yi watsi da taimakon karatunta. Abin ya ci gaba fiye da kimantawa da har zuwa gidan ya gagare sa. Yana ganin idanun Saratu su ne maganaɗisin da ke jefa zuciyarsa cikin halaka da ƙaƙanikayi. Ya sha tambayan abokarsa masu ƙanne mata su gaya masa yadda suke ji a zuciyarsu don ya kwatanta da nashi, amma bai taɓa jin mai irin nasa ba. Akwai wani abokinsa mai suna Sagir Da ya ce masa, ni ƙanwata ɗaya ce da ni, duk sauran ƙannena maza ne, amma yanda nake son su haka ita ma nake son ta, babu wani bambanci. Yo wani irin so ne zan mata da ya wuce in sa ido akan tarbiyyanta, akan me zan yi tunaninta ina karatuna ko ina wani waje sai ka ce wata budurwata? Kai Faisal, gaya min gaskiya, Intisar ƙanwarka ce da kuke uba ɗaya kuwa? Sai ya ce wallahi Allah ƙanwarsa ce. Sagir ya ce masa, to sai a nemi tsarin Allah, kada ya kasance aikin shaiɗan ne. To kamar kullum ya soma roƙon sauƙi cikin zuciyarsa har ya samu ya dawo hayyacinsa, bugun da zuciyarsa take yi ya lafa, sai da ta gama shan ƙamshinta sannan ta ce da shi, yaya Faisal, wai ni ina ruwana ne, me ka ji na ce maka? Kai kaɗai fa kake maganar ka, kai kaɗai kake kiɗan ka kake rawanka, ba matse maka baki na yi ba, in ma ka yi ɗin to menene, ba mama ta ce lokaci ne ba? Ya murmushi a ransa ko cewa yake yi, yaushe Saratu za ta girma ne, komai nata akwai ƙuruciya a ciki. Ni ina ɗan shekaru 27, na ba ta rata na aƙalla shekaru 10, don haka lallashinta ba zai yi wuya ba. Sai ya ce da ita, to shi kenan na amsa wannan, ni dai so nake yi ki yi haƙuri, na san ranki ya ɓaci, gashi mun kusa isowa gida, ba na so mamarmu ta ganki a haka, a birkice, don za ta tambaye ni, ke ma kin sani, gashi kuma ban san me zan ce da ita ba. Ta tura baki saboda matuƙar haushin da ya bata, ta soma motsi da bakinta a hankali cikin taɗin zuci, bata san har maganan ta subuto ta shiga kunnensa ba. A wane dalilin raina zai ɓaci? Saboda yayana ya yi budurwa? Shirman banza ne ma kawai. Ta girgiza kai da sauri sai kuma hawaye suka zubo mata. Ya lakato hawayen yana murmushi ya ce da ita, kin gani ko? Ranki ya ɓaci. Hawaye sukan zubo a dalili guda biyu ne kawai Intisar, ɓacin rai ko tsananin farin ciki. Saratu, da ki zubar da hawayenki a domina, gara ki ɗora ni, gara ki sa dorina ki ta duka na har ki huce ɓacin ran naki. Wannan zubar hawayen naki na nufin abubuwa da dama ne a gare ni, amma ba za ki gane hakan ba a yanzu. Share hawayen nan maza-maza, don Allah ba don ni ba. Muryarta tana rawa ƙasa-ƙasa cikin rashin kuka ta ce masa, to na ji zan share. Ya murmushi ya ce mata, ba haka nake son amsar ba, cewa zaki shi kenan ya yi Faisal ɗina, komai ya riga ya wuce, na haƙura, sa'an nan ki dawo da yanayinki na da. Intisar ɗina. Ta shafi goshinta zuwa siririn labbanta da na ɗan yatsunta na dama. Ita dai har yanzu Runke na cikin ranta, Runke tana damunta, ta hana ta haɗiyar miyau, da ƙyar ta haɗiye wani maƙalallen miyau da ya bushe mata a maƙoshi, duk da ta ji matuƙar kunyar yadda yake mata magana a yau, tamkar ba yayanta ba. Ta daure dai ta ce masa, shin wace ce Runke tukuna? Ya riga ya tsammaci tambayar don ya san abin da ya tsaya mata a rai kenan, domin haka tuni ya shirya wa amsar sai ya ce mata, kin san Allah, Runke ‘yar ajinmu ce, ina koya mata karatu ne, bayan wannan babu wata mu'amala a tsakaninmu. Wani irin babu mu'amala a tsakaninku? To me ya haɗa ta da wayarka? Ya murmusa kaɗan, ɗauka ta yi tun kafin in kai hannu, to amma ta ce da ni wai ai kana wanka ne. Ya yi ɗan jim yana tattara amsar da ya dace ya bata, sai ta sake jeho mashi wata, kuma karatun ba a makaranta ake yi ba? Idan haka ne, ya aka yi har ta zo inda kake wanka? Ta kafe shi da naƙasassun idanuwanta dara-dara farare ƙal, sai ya ce cikin ƙosawa tare da ƙoƙarin kauce kaifin idanuwan nata, amma dai kin san binciken abin da ya wuce ba shi da wani amfani ko? Kuma rayuwa irin ta karatun jami'a, cuɗanya da mata dole ne. In dai taƙaice miki bayani, Runke ƙawata ce, tana zuwa gidan Mejoti ne a inda nake zaune. Ta zo ne in koya mata karatu ina wanka, ta zauna jira na in fito a san da ke kuma kika kira ta ɗauka. Dama a nan falo na ajiye wayan. Wannan ne kaɗai abin da na sani. Yadda ya fitittike yana bayanin da sauri-sauri duk sai ya bata tausayi, ya kuma bata dariya duka a lokaci guda. Daga gani zancen ya ishe shi kuma iyakar gaskiyar shi yake faɗi, amma sai bata nuna tausayin ba. Ta sha mur sosai ta ce, ina na taɓa jin mace da namiji suna wani ƙawance, wannan ai haramun ne. Sai ya ce da ita, Ni dai na ce ki yi haƙuri ko komai ya riga ya wuce. Daga yau na yi miki alƙawarin ba zan sake kula ta ba tunda ranki baya so. Ke da duk wasu matan duniyan nan ma mace ɗaya nake so, mace ɗaya take burge ni, mace ɗaya nake so da ƙauna da dukkanin ruhina, mace ɗaya nake sha'awar in aura, amma ba zan taɓa iya auren ta ba. Don haka kar ki ƙara sawa a ranki wai ni Faisal ina son wata ɗiya mace bayan ita, ba kuma zan sake kula wata mace da sunan ina son ta ba har sai kin yi aure Intisar. Ki yarda da ni ko kar ki yarda da ni, ba zan kuma ɓata miki akan Runke ba da yardan Allah. Ya sa ma mota giya a guje suka harba kan titi, ba su sake ce da junansu uffan ba. Maimakon zuciyarta ta yi sanyi da gane wasa yake da zancen Runke, kuma yayan nata na mungun gudun ɓacin ran nata. A'a, sai ta ƙara yin baƙin ƙirin ninkin ba ninkin na kishin Runke Adeyemi da kishin wanda yake so ba zai iya aurenta ba, don ta san koma wace ce wannan son ba kaɗan ba ne ba kuma na wasa ba ne. Yana nufin abin da yake faɗi kenan. Ta gane hakan ne ta hanyar motsi mai nuna zahirin abin da ke zuciya da ke zane ɓaro-ɓaro cikin kyawawan ƙwayan idanuwansa. Sai dai ko ba komai ta yi farin ciki, farin cikin kasancewar a yau ta san tana da wani ɗan matsayi a gurin Yaya Faisal da ya wuce na Runken da yake magana. Alkawari na ƙarshe da ta yi da zuciyarta shine ba za ta sake yin wani abu da zai so ran Yaya Faisal ɗinta ba, tunda kuma shi ma bai san ta yi zancen wani wanda dama ita wasa take yi. To hakan nan za ta ƙara cin rayuwarta ita kaɗai babu aure, don ma kar ta zo auren ransa ya ɓaci. Ita dai ta kasa gane irin wannan abu, ta kasa gane me ke damun dukkaninsu wannan kishin masifa kamar wasu mata da miji. Suna hauka ne? Wai shin a duniya akwai wasu 'ya'yan da suke uba ɗaya da ke wa junansu irin wannan san? To jama'a masu sauraron mu, don jin wannan cakwakiyar yadda za ta ci gaba da kasancewa sai ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.